6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za a ji cewar tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan zai gana da Tinubu kan ci gaba da Kano. Jagoran lauyoyin Tinubu ya musanta masu zargin cewa sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa na cikin lauyoyin da suka kare Tinubu a kotun sauran ƙararrakin zaɓe. Gwamnatin Kano ta saka hannu kan kwangilolin ayyukan raya ƙasa sama da guda 30. Sannan a ƙetare, jagoran 'yan adawa Venezuela Maria Machado ta sadaukar da lambar yabon Nobel lafiya da aka bata ga shugaban Amurka Donald Trump. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna sabaci 19 ga watan Rabiu Thani 1447 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 11 kenan ga watan 10 na shekara 2025 miladiya. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa suna da zan gabatar muku da labaran a yanzu. Dan gwagwarmayar nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Omoyele Sowore ya ce tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya amince da gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu kan batun ci gaba da tsare jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Sowore ya bayyana haka ne ranar Juma'a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafin X jim kaɗan bayan ganawarsa da Jonathan a Abuja. A cewar Sowore, tattaunawar ta mai da hankali ne kan ɗaukar matakan gaggawa wajen tabbatar da adalci akan ci gaba da tsare Nnamdi Kanu da gwamnatin tarayya ke yi, domin inganta zaman lafiya da yin adalci da kuma warkar da matsalar rabuwar kawuna da ake fuskanta a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya tsohon mataimakin shugaban ƙasa Nnamdi Namadi Sambo murnar naɗa shi sarautar Sardaunan Zazzau da Sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli zai masa a yau Asabar. Sakon taya murnar na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar ranar Juma'a. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa ba shi sarautar ta nuna yadda masarautar Zazzau ke da ƙwarin gwiwa akan jajircewar Namadi Sambo wajen yi wa al'umma hidima tsawon shekaru, inda shugaban ƙasar ya ce sarautar ta Sardaunan Zazzau ta dace da Namadi Sambo saboda cancantar da yake da ita. To 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan naɗin da aka yi Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Wani babban lauya mai lambar ƙwarewa ta SAN, Babatunde Ogala, ya ce Farfesa Amupitan baya cikin tawagar lauyan da suka kare shugaban ƙasa Bola Tinubu a kotun sauran ƙararrakin zaɓe. Tun bayan naɗin nasa dai an fara samun rahotanni da suka bayyana cewa sabon shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa yana cikin tawagar lauyan da suka kare nasarar Tinubu a zaɓen 2023 a gaban kotun sauran ƙararrakin zaɓe. Sai dai a martanin lauya Ogala, wanda shine jagoran tawagar lauyan Tinubu a kotun, ya kalubalanci waɗanda ke yaɗa wannan zargi tare da buƙatar su gaba da hujjojin da ke tabbatar da ikirarin nasu. Iyalai da kuma dangin marigayi Janar Mamman Jiya Batsa sun yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa ga afuwar da yawa mahaifinsu wanda ya kasance tsohon ministan birnin tarayya Abuja. Janar Mamman Jiya Batsa na daga cikin waɗanda aka yanke hukuncin kisa tare da wasu sojoji guda tara a shekara 1986 bayan da wata kotun soja ta same su da laifin yi wa gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritayan ƙurin juyin mulki. A wata sanarwa da suka fitar ranar Juma'a, mai magana da yawan iyalan marigayen kuma tsohon kwamishin labarai na jihar Neja Jonathan Batsa ya gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda kawo ƙarshen ɓacin ran da iyalan suka daɗe suna fama da shi tsawon shekaru 39. To nan kuma gwamnatin jihar Kano ta sanya hannu kan bayar da kwangiloli domin aiwatar da ayyukan raya ƙasa fiye da guda 30 a faɗin jihar Kano. A cewar kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ɗaukar matakin yana daga cikin alkawarin gwamna Abba Kabir Yusuf na inganta harkokin sufuri da samar da abubuwan more rayuwa da kuma bunƙasa ci gaban tattalin arzikin jihar Kano. Da yake jawabi yayin saka hannu kan bayar da kwangilolin, Injiniya Marwan ya bayyana cewa ayyukan za su sabunta titunan Kano tare da inganta rayuwar al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ya ko baya tabbacin kammala ayyukan akan lokacin da aka ɗebar masu a kuma yanayi na inganci.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf Dama wannan ayyuka duk a shirye suke a kafin ya ɗauki karagar mulki, ya tsara su, ya shirya su, muna bi sau da kafa, muna tabbatar da wannan ayyuka. A yau in ka kula, in ka kidaya kwangila ɗaya ɗaya ɗaya, sun kai kusan kwangiloli 30, dan da akwai wata za ka ce agreement ɗaya ce amma kwangiloli uku ne, da kuma agreement ɗaya kwangiloli huɗu. A lissafi na, a listin da na karanta, ina jin ina da kwangiloli sun kai guda 30, kuma 'yan kwangila daban-daban wanda aka ba su wannan ayyuka. Wayansu an ba su akan mafi jajirce wasu da kuma iya aikinsu, ya kasance suna yin aiki mai nagarta kuma akan lokaci.
To yayin da gwamnatin Kano ta ba da kwangiloli kimanin 30 a nan Kano, su kuwa mutanen Garin Babba da ke karamar hukumar Garin Malam, wadda ta kasance babbar cibiyar harkokin noma a Kano, yin tafiya da dawowa gona ta zama abin tsoro da takaici. Hanyar da ke haɗa manoma da gonakinsu da ƙauyuka makwabta a Garin Babba, Bunkure da Rano, hanyar ta koma tamkar tarkon mutuwa da ke sanadiyar rasa rayuka da lalata rayuwa da kuma dasashe fatan al'ummar yankin. A rahoton mu na musamman wannan mako, wakilin mu Victor Christopher ya yi tsokaci kan halin da hanyar ke ciki. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton nasa.
Lokacin da ya kamata ya zama na farin ciki ga Fatima Abdullahi Nuhu, matashiyar budurwa daga Ciromawa a Garin Malam, kasancewar aurenta na tafa cikin 'yan watanni, sai gashi ya zama na makoki da alhini ga ahalinta, kasancewar Fatima ta rasu a hanyar dawowarta daga gona sakamakon hatsarin da ya auku saboda lalacewar titin Garin Babba. Daga cikin yayinta Jamilu Ibrahim Idris ya shaida mana yadda wannan mummunan lamari ya rusa farin cikin ahalinsu baki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An wata budurwa ce, an sa mata rana ma ta tafi kalan shinkafa akan mashin. Dalilin wannan rashin kyan hanya suka yi hatsari suka fada cikin kogi, wadda ba mu same ta ma sai washe gari. Abu ne wanda mutum ya fita nema, sai kawai aka zo aka ce ma ya mutu. Har yanzu ni abin bai sake ni ba gaskiya.
Ba kowane haɗari ke faruwa yayin dawowa daga gona ba, wasu na faruwa ne lokacin da ake ƙoƙarin ceto rayuka. Sakataren ƙungiyar direbobin adaidaita sahu na garin Garin Babba, Abba Tijjani, ya ba da labarin yadda wata mata mai juna biyu ta rasa ranta lokacin da babur ɗinsa ya fada cikin rami yayin da yake sauri domin kai ta asibiti cikin gaggawa.
Dan Adaidaita Sahu yana jin tsoron a kira shi a ce zo ka ɗau mara lafiya. Karfe 2 na dare aka kira na zo na ɗauke ta. Mun taho a daidai lambu, ba iya ƙoƙarin da nake na ga kan na shiga ramin da za ta ce washi, amma abin ya gagara. Kafin mu ƙarasa lambu Allah ya mata rasuwa. A mashin ɗin nan nawa na ɗau mutum cin kasuwa suka zo. An yi ruwa, ba za ka gane wannan ramin babba ne ko ƙarami ba. Muna shiga muka faɗi, sila haka ya samu karaya a cinya. Kwana ne a rufe a gurin 'yan sanda.
Tsawon shekaru da dama garin Garin Babba ya kasance garin noma sosai, inda yake samar da abinci ga kasuwanni da dama a jihar Kano. Sai gashi yanzu darajar wannan gari ta fara disashewa saboda taɓarɓarewar matsalar hanyar shiga da fita garin. Yushau Umar, wani manomi da ya shafe shekaru 30 yana noma, ya ce farashin jigilar amfanin gona ya linka sau uku saboda motocin da ke zuwa yawanci suna lalacewa ko kuma makalewa a hanya. Ya ƙara da cewa yawancin direbobi yanzu na gujewa wannan hanya, lamarin da ke tilastawa manoma su siyar da kayansa a karyayyen farashi.
In sun zo kafin a daidaita ciniki sai an yi magana a ina za a siya. Idan cinikin gari za a yi, sai sun rage mana kuɗi akan abin da ka'ida take ciki. In kuma a ciro ma za mu fita, to shine za su siya abin da kasuwa take yi. Duk buhun da zai zo maka cikin Garin Babba a ₦1,000, to dalilin rashin hanyar mu zai zo maka a ₦2,000 ko 2,500.
Yayin ziyarar da wakilin ya kai wannan yanki, ya gano da idansa yadda mota ɗaya kacal ke iya wucewa a lokaci guda. Titin da a da yake simil yanzu ya zamo cike da ramuka da kwazazzabai, lamarin da ke jefa matafiya cikin haɗari. Mazauna garin sun bayyana cewa da zarar ruwan sama ya sauka, hanyar gaba ɗaya na komawa tamkar marar amfani.
Na ɗau kaya daga nan gurin ban kai garin Ciroma ba, na haɗu da ajiyan sakamakon rashin hanya mai kyau. Na samu karaya a kafa sanadin wannan hanya tamu.
Mashin da mashin ne muka yi karo, ya to duk muna ƙoƙarin kaucewa, to ka san sakamakon rashin kyan hanyar har ya kai dole sai an haɗu, na samu karaya a kafa.
Hanya tana ta ƙara mana da mutanen gari, tana nakasa mana wasu. Kullum haka muke fama.
Alhaji Ibrahim Musa, wanda ya kasance mai unguwa a yankin, ya bayyana cewa an yi ta kai koke-koke ga shugabannin siyasa, amma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka don magance lalacewar titin da ke barazana ga rayuwar al'umma.
Ana mutuwa akan hanyar nan, ana kwaɗawa ruwa, in kuma baka iya ruwa ba sai wani. Mai girma gwamna, muna fata ya shigo cikin wannan al'amari a yi mana ma dai titi daga Ciromawa zuwa Garin Babba.
Wani jagoran matasa a garin Musbawa Haske Garin Babba ya koka kan cewa tsohon ɗan majalisar wakilai mai wakiltar yankin, Kabiru Idris ɗan Hassan, kilomita 1.5 kacal ya iya taɓawa a titin, yayin da mazauna yankin suka bayyana aikin a matsayin wanda bai kai ya kawo ba. Sai dai duk da haka ya fi wanda sanata mai ci a yanzu Rufa'i Sani Hangai na gyara mita 200 kacal.
wanda suka kwatanta shi kamar ɗigon ruwa a tafki.
Kabiru Idris Dan Hassan ya yi titi tsawon kilomita 1 da wajen rabi. Sanata Rufai Sani Hanga an sa mai kuɗi kimanin miliyan 150. Aikin da ya gaba ɗaya bai wuce mita 200 ba. Gwamnan jihar Kano ya taimaka ya zo ya yi mana wannan hanya wata taso daga Ciroma zuwa garin Babba.
Yayin jin ta bakin su, Nura Abubakar Mai Ƙarfi Dala, mataimakin sanata Hanga, ya tabbatar da cewa aikin yana cikin shirin ci gaba na sanatan, kuma za a dawo da shi nan ba da jimawa ba.
Wannan dan kwangila da ya gama aiki ya gama iya nasa, saboda haka mai girma sanata ya sa wannan aiki a ongoing project wanda za a zo a ci gaba insha Allahu ba nan da dadewa ba. Already an gama komai, dan kwangila ake jira ya zo ya fara.
Shi ma kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya ce gwamnatin jihar ta ƙudiri aniyar gyara hanyoyin da suka lalace, kuma da zarar al'umma ta rubuta koke cikin tsari za a ɗauki mataki a kan lokaci.
Da akwai bukatu mun sani da yawa, kuma cikin yarda Allah za mu ɗauko shi lokaci-lokaci don a aikata wani ayyuka saboda jama'a samu sauƙi na zirga-zirga da kuma harkokin kasuwanci. Zai yi kyau idan jama'a lokacin da ka samu irin wani ƙalubale irin wannan na hanya, to lalle su garzayo inda ya kamata su kai wannan labari saboda a san me ya kamata a yi don a nema musu sauƙi a harkokinsu na zirga-zirga da kuma harkokin yau da gobe.
Ga mutanen garin Garin Babba, wannan titi da ya lalace bai tsaya iya lalacewar hanya kaɗai ba, sai dai ya zama alamar nuna halin ko in kula daga ɓangaren mahukunta da ke haifar da talauci da rasa rayuka a yankin. Daga rasuwar Fatima zuwa mata mai juna biyu da bata kai ga zuwa asibiti ba, kowane labari na zama tunatarwa mai raɗaɗin gaske cewar idan hanyoyi suka lalace to tabbas rayuka na salwanta.
To gaishe da Muhammad Fadil Salo cikin fasar rahotonmu na wannan mako. Agogo kuma na cewa ƙarfe 6 da mintuna 11 a garin Babbar, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sara daga nan Arewa Radio mita 93.1 zangon FM. Bara mu tsallaka ƙasashen ƙetare. To a ƙasashen ƙetaren za a cewar matar mai fafutukar kare demokuraɗiyya a Venezuela wadda ta samu kyautar Nobel ta zaman lafiya wannan shekara, Maria Machado, ta ce ta sadaukar da lambar yabon ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kwamitin ba da lambar yabon zaman lafiya ta Nobel da ke Norway ya bayyana Machado a matsayin da ta lashe lambar yabon a ranar Juma'a. Sai dai ko fadar mulkin Amurka ta White House ta bayyana lambar a matsayin ta siyasa. Kwamitin ya ce an zaɓi Machado saboda jajircewar wajen kare demokuraɗiyya ga al'ummar Venezuela. Bayan samun lambar yabon, matar mai shekara 58 a duniya ta bayyana godiyar ta ƙoƙarin da Donald Trump ya yi, tana mai cewa lambar yabon ta dukkanin 'yan Venezuela ce. To za mu leƙa sashinmu na talla domin karɓar wannan saƙo da aka ce mu.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, ra'ayinka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A fagen kasuwanci, matatar man Dangote ta musanta rahotannin da ke cewa ta shigo da man fetur mai ɗauke da sinadarin salfa mai yawan gaske zuwa Najeriya. A wata sanarwa da matatar ta fitar jiya Juma'a, ta bayyana cewa rahotannin ba na gaskiya ba ne. Matatar ta ce za ta fitar da dukkanin bayanan da suka dace akan man da take tacewa domin kawar da zargin masu yunkurin ɓata mata suna.
Za ku saurari labarin wasanni.
Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara kan ƙasar Lesotho da ci 2-1, wanda hakan ya kara masu kwarin gwiwar zuwa gasar cin kofin duniya ta shekara mai zuwa matuƙar suka kara jajircewa. Ita kuwa ƙasar Afirka ta Kudu ta gaza samun nasara inda ta tashi babu ci tsakaninta da Zimbabwe, yayin da Benin ta doke Rwanda da ci 1 mai ban haushi. A yanzu jamhuriyar Benin ce kan gaba a teburi da maki 17, yayin da Afirka ta Kudu ke da maki 15, sai kuwa Najeriya take matsayi na uku da maki 14.
Za a buga wasannin ƙarshe ranar Talata mai zuwa, inda Najeriya za ta kara da Benin a Uyo, yayin da Afirka ta Kudu za ta karɓi Rwanda a gida. Sannan ranar Litinin Zimbabwe za ta karɓi ƙasar Lesotho. Rankatakab labaran sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan zai gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu kan ci gaba da tsare Nnamdi Kanu. Sannan jagoran lauyoyin Tinubu ya musanta masu zargin da ke cewa sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa na cikin lauyoyin da suka kare Tinubu a kotun saran ƙararrakin zaɓe. Gwamnatin Kano ta saka hannu kan kwangilolin ayyukan raya ƙasa kimanin guda 30. A ƙetare, jagoran 'yan adawa Venezuela Maria Machado ta sadaukar da lambar yabon Nobel ta zaman lafiya da aka bata ga shugaban Amurka Donald Trump. Menene abun duniya sarkin fawa da kyautar ƙaho? Menene abun duniya sarkin fawa da kyautar ƙaho? Kar maganar kenan a wannan rana. A madadin Sandra da ta shirya su, Kamaluddin ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Salamun alaikum.